Idan dai mutum yana tunanin zai yi laifi, al'umma za ta yi laifi, jama'a za su yi laifi, bayan sun yi laifin kuma abun ya tafi a banza, ba abun da zai biyo baya, Allah ya ce to wannan hukuncin hukunci ya munana. Mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da al'ummomin da suka shuɗe. Iblis yana daga cikin waɗanda Allah ya nuna mishi daraja da kima. Ba mala'ika ba ne ba, aljani ne. Allah ya ɗauke shi saboda a kimanta shi, a darajanta shi, ya sa shi a cikin tawagar mala'iku. Kaga kuwa ai an kimanta shi. Abinda ya mai da shi baya ya zam la'ananne shine laifi. Allah ya gaya mana yadda ya yi da Adawa, ya gaya mana yadda ya yi da Samudawa, ya gaya mana yadda ya yi da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, ya gaya mana yadda ya yi da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. To in dai saɓon Allah ne, babu yadda za a yi al'umma ko wani ya tsunduma cikin saɓon Allah kuma ya zauna lafiya. Amma duk saɓon Allah da bawa zai yi, duk saɓon Allah da al'umma za ta yi, daga lokacin da suka tuba, ya tuba, tuba nagartacciya, to kuma ruwa ta sha. Yana daga cikin rahamar Allah. In dai mutum zai tuba, to insha Allahu ya tsira.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.